Ne da za mu iya yin sa cikin kwana 5 nan gaba ko ƙasa da haka ma. To amma sai aka ɗaga zuwa shekara guda saboda tana la'akari da shari'un da suke gabanta da yawa da yawa suke da su. In an tashi ɗaga wasu shari'un, ana ɗaga kamar yadda na ce shekara 2, shekara 3 ma. To wannan sai aka ɗaga shekara ɗaya. Amma hanga tasu ta kotun suna ganin kamar ma sun ba da lokaci kusa-kusa. A wurin mu a matsayin mu na lauyoyi da ita kotu, ba na jin akwai magana ta siyasa a cikin wannan harka ce ta shari'a.
Amma misali kila akwai a dokar ƙasa ko kuma a aikin lauyanci ko shari'a akwai adadin kwanaki ko shekarun da watakila ita kotu take da hurumi ta ce ta ɗaga shari'a zuwa lokaci kaza.
A ƙa'ida so ake yi da a dinga yin shari'u ana yanke su da wuri.
Yanzu dai Profesa, a taƙaice ita ainihin kotu da ta ɗaga wannan shari'a shekara guda ɗin nan da ake magana ba ta yi wani laifi ba a doron doka.
A ba ta yi laifi ba, ba ta yi laifi ba.
Muna tare da Profesa Mamman Lawal Yusufari, masanin shari'a a Najeriya, da za mu tattauna kan batun nan na ɗage shari'ar masarautar Kano da kotun koli ta yi. Profesa, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya aiki.
Alhamdulillahi. A mahanga ta shari'a, ya wannan ɗage shari'a da ainihin ita kotu ta yi na masarautar Kano yake?
To ai ɗaga shari'a abu ne da an saba ganin shi dama, da wahala a ce an zo rana ɗaya ko zuwa na biyu ko zuwa na uku ma wani lokaci a ce an kammala shari'a har an yanke hukunci. Dama zuwa ake a yi abu a gama shi, watakila kuma a je gaba ta gaba a sake dawowa, sai da aka gama komai tukunnan aka kikkintsa, to kotu sai ta yi hukunci. To wannan ma abin da ya faru kenan. Ya kamata a ce an ji ɗaukaka ƙarar, ya zamanto ɗagawar da za a yi ɗagawa ce ta yin hukunci. To amma hakan bai samu ba saboda wani dalili.
Dama abinda wasu kawai suke ɗiga ma alamar tambaya shine an sanya abu kusan shekara guda kenan, sai ana magana kamar wajen Afrilun 2027 mai kamawa, bayan ma an kammala zaɓe kenan.
Eh, lallai 19 ga watan Afrilu na shekarar baɗin Allah ya kai mu aka ɗaga. Kuma gaskiyar magana za a iya ganin kamar ya yi tsawo, kamar yadda mutane suka saba ganin an zo ɗaga shari'a wasu kotunan a ce sati ɗaya, sati 2, wata ɗaya, wata 2, wannan an ɗaga har shekara guda. To ya kamata a yi la'akari da cewa wannan kotun koli ce ta Najeriya. Shari'un da suke gabanta suna da yawa. In sun tashi ɗaga shari'a, wani lokaci suna ba da shekara 2 ko shekara 3 ma. To wannan da aka ba da shekara ɗaya yana cikin waɗanda aka duba aka ga suna buƙatan gaggawa, shi yasa ma aka ba da wannan shekara guda.
Amma wasu na alakanta abin da siyasa, suna magana cewa kamar ko kuma suna zargin cewa kamar watakila ita kotun ta yi haka ne domin a gudanar da zaɓen 2027 har ainihin shi gwamnan Kano na yanzu Abba Kabir Yusuf ya san makoma ce, sannan a iya samun lokacin da za a yanke hukunci ko kuma a iya samun haske na yadda za hukuncin zai kasance.
A gaskiyar magana, mu dai a matsayin mu na lauyoyi ba ma ganin haka. Abu ne na shari'a. Ita kotu tana amfani da dokoki ne da ka'idojinta. In zan iya fassarawa ko bayyanawa abin da ya faru, ya kamata a ce an ji ɗaukaka ƙarar yadda idan an tashi ɗagawa kawai hukunci za a ce an ɗaga za a yi. To sai ya zamanto akwai wani wanda ya shigar da takarda ranar 14 ga watan nan da muke ciki, ya kuma kawo mana kwafin ta washe gari 15 ga wata. To kuma a ƙa'ida idan aka baka takarda irin wannan, kai ma kana da damar da zaka ba da ansa, kai raddi. Kuma kana da kwanaki da doka ta yanke maka, kwana 14 ne daga ranar da aka baka. Muna cikin kwanaki 14 nan ba su ƙare ba, muna da sauran kwana 9 yau. To shine muka nemi cewa a bamu dama mu zo mu shigar da takardu a matsayin raddi ga wannan takarda da wannan ya shigar. To shine aka yarda da cewa eh, lallai muna da haƙƙi mu yi wannan raddi. To sai aka ɗaga domin mu samu mu yi wannan raddi. Abu ne da za mu iya yin sa cikin kwana 5 nan gaba ko ƙasa da haka ma. To amma sai aka ɗaga zuwa shekara guda saboda tana la'akari da shari'un da suke gabanta da yawa da yawa suke da su. In an tashi ɗaga wasu shari'un ana ɗaga kamar yadda na ce shekara 2, shekara 3 ma. To wannan sai aka ɗaga shekara ɗaya. Amma hanga tasu ta kotun suna ganin kamar ma sun ba da lokaci kusa-kusa. A wurin mu a matsayin mu na lauyoyi da ita kotu, ba na jin akwai magana ta siyasa a cikin wannan harka ce ta shari'a, ana duba abin da zai yiwu ne ake yi.
Amma misali kila akwai a dokar ƙasa ko kuma a aikin lauyanci ko shari'a akwai adadin kwanaki ko shekarun da watakila ita kotu take da hurumi ta ce ta ɗaga shari'a zuwa lokaci kaza.
A ƙa'ida so ake yi da a dinga yin shari'u ana yanke su da wuri.
Amma kuma sai yadda ta kasance, idan kotu tana da shari'u da yawa yadda ba za ta iya yanke a ƙanƙanin lokaci ba, dole a bata lokaci ta yi nazari. Kuma su ma lauyoyi suna da nasu daman da za su yi nazari akan takardun da aka ba su domin su yi raddi a kansu. So babu wani ƙayyadadden lokaci da za a ce dole sai ka gama shari'a kaza. Yawanci shari'u na zaɓe ne ake yanke musu wannan lokacin, a ce dole ka gama cikin kwana kaza, saboda ana maganar a zaɓe ne, za a rantsar da wanda aka zaɓa, dole a sani cewa shin sahihin zaɓe ne ko ba haka ba. Amma in ba haka ba, sai dai kuma shari'u na laifi su ma ana so a dinga yanke su cikin ƙanƙanin lokaci. In ba haka ba, duk wata shari'a ta haƙƙi to ba ta da wani ƙa'ida, za ta iya ɗaukan shekaru ma kafin a yanke ta.
Yanzu dai Profesa, a taƙaice, ita ainihin kotu da ta daga wannan shari'a shekara guda ɗinnan da ake magana, ba ta yi wani laifi ba a doron doka?
A, ba ta yi laifi ba, ba ta yi laifi ba. Da an saba ganin haka, ana iya ɗaga sama da haka ma. Da wannan ana ganin kamar an bada ma cikin lokaci mai kusa-kusa, ba mai nisa sosai ba. Nan da ta ga dama za ta iya ɗaga shekara 2 ko sama da haka.
Mun gode ƙwarai, Profesa Mamman Lawal Yusufari.
To madalla, Allah ya taimaka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.